Ta ce ka shiga umma. Na ce ni ba yake min ba.
Dan Hajiya.
Aka ci gaba da wannan zama, na ce a'a.
Da Allah, wannan sirrin shi ne, he should just go straight to wannan korafin maganar da baba ta kawo.
Ai mafarin abu ne tunda aka barta ta yi nata bayanin, ni ma yana da kyau.
Amma wannan sirrin ka ne na soyayya, sirrin ka ne wannan, ka ajiye shi
Ko ba haka
Allah ku bashi ya
gefe.
Yawa.
bayani, yi bayaninka.
To a nan ne da muka zo muka kwanta muka ci gaba da hira. Take gaya min cewa wani ka ji nema wani riko ko? Wallahi ji nake yi kamar za a raba ni da kai. Sai na ce ban gane ba. Sai ta ce ka ce wani abu, na ce me zan ce? Ta ce ka ce wani abu, sai na ce ina son ki. Sai ta ce ban ji ba, sai na ƙara faɗi. To muka ci gaba da hira, bacci ya ɗauke ni, ta tashe ni ta ce da Allah ɗan kunna min hasken waya in gyara yaro. To na ta gyara yaro ta kwanta can, sai na ta bacci ya ɗauke ni, sai na ji tari tari. Sai na tashi na ce lafiya? Sai ta ce ita ma kawai haka ta ji wannan tari, ta tashi ta tafi ban ɗaki. To fitowar da za ta yi ban ɗaki tana tarin nan, kumfa na fitowa a bakinta. Wacce me ya faru? Me ya faru? Ta ce ita tun rana ta ji cikinta a kumbure. Me kika ci? Ta ce ita ba abin da ta ci. To bango ɗaya muke da uwar gidana, sai na bubbuga mata bango. Sai ta ce lafiya? Sai na ce fito ba lafiya. Sai na ɗaga waya sai na kira maƙocina. Sai na ce da Allah buɗe gida ka fito, ga matsala da take faruwa. Yarinyar tana cewa ka kira mun mamana, ka kira mun mamana. Sai na ɗaga waya sai na kira ta. Ba a ɗauka ba. Sai na ƙara kiranta. Sai ta ɗauka, sai na ce ki zo gida ba lafiya. Daga nan na kira maƙocina na ce da Allah ya fito da mota mu kai mata na asibiti, ga abin da yake faruwa. Ko da mahaifiyarta ta zo, ta zo ta samu Aisha da ranta. Amma kumfa na fita a bakinta. Suna shigowa sai suka ce wallahi tallahi kashe ta aka yi. To a lokacin sai na yi tunanin ko zafin mutuwa ne, tunda abu ne ya zo baka tatan ba yadda za a yi. Da safe aka ci gaba da wannan maimaita bayani cewa an kashe yarinya, an kashe yarinya. Sai na kira dangin babanta da yake Kano. Sai nake gaya mai ga abin da yake faruwa fa. Sai ce ba abin da ta ci kuma kumfa yake fita a bakinta. Na ce gaskiya ba abin da ta ci. Na tambaye ta me ta ci, ta ce ita ba abin da ta ci tun rana dai ta ji cikinta a kumbure. Sai ce to ya kamata a kai ta asibiti a duba ta. Ita mahaifiyarta ga tana a zaune, ita ta ce ba inda za a kai mata yarinya, kar a ɓata mata gawan yarinya. Kuma a daren da wannan yarinya ta rasu, matana ita ta kama shayar da yaro, tunda lokacin yana kwana 40 a duniya. Da safe da aka taru sai ta ce kishiya ba za ta shayar mata da yaro ba. To aka dai batta da yaro har zuwa kwana 1, kwana 2, ran da aka yi uku ko ana gobe uku da daddare,